Dukkan ni'ima fa a duniya in ta cutar da lahira, wallahi azim ta zama fitina da bala'i. Kowace ni'ima ce a duniya da Allah yau mutum, in dai ta raba shi da aljanna, to ta zama masa fitina. Duk duniyan nan gara ka haƙura da komai ka je lahira ka shiga aljanna. Amma in saboda ga hadisai da dama sun bayyana dukkan ni'imar duniya faɗan duniya da ya dayi a duniya ya fi kowa jin daɗi, in ya je lahira, manzo Allah ce aka sashi a cikin wuta, aka ɗan juya shi haka kamar yadda ake soya abu, a juya ana soya ko, in aka sa shi aka juya a wuta aka fito da shi, ka iya cewa maybe second ɗaya ko biyu ko uku, sai a ce, "Ka taɓa jin daɗi a duniya?" Sai ce, "Wallahi ban taɓa jin daɗi ba." Saboda daɗin duniya ana manta shi, daga rayuwar ta ƙare ka manta, sai dai memory kawai, tunawa. Duk abin da ya fi komai daɗi a duniya, in ka auna ka tambayi kanka, a lokacin da kake jin daɗinsa, daga ka kammala daɗin ya wuce. Ko abinci ne, ko abin sha ne, ko ma me ka gaya wa kanka, ba sai na ba da misalai ba, ka dai fahimta. Duk abin da ka san jin daɗi ne a duniya, ɗan lokacin da kake aiki da shi ɗin ne, ko lokacin da kake mu'amalar shi ne kaɗai abin da kake jin daɗin. Bayan ka kammala ka manta. To ta yaya za a yi wannan yar takai to da cin abinci da shan abin sha da rayuwa ta iyali, dukkanin ka ɗauka a cikin kwanakin duniya bai wuce ka ba su awa 1 ba dukka, da cin breakfast, lunch, dinner, da rayuwar komai da komai, awa 1, awa 2, komai ka manta a cikin awa 24. Tun a duniyan ma lokacin ɗan kaɗan ne. To ta yaya za a yi mu amince da wannan ni'ima ta duniyar kuma ta raba mu da lahira? Duk fa ni'imar duniya, mutum ya gina gidan da akan land da ya kai 20,000 square meters, zai kwana ne a ɗaki ɗaya, a kan gado ɗaya, a kuma ɓangaren gadon ƙwaya ɗaya. Filo ɗaya yake aiki da shi a wurin. In ya jera guda biyu, ɗaya a nan ɗaya nan, ba zai kwanta akan biyu ba, kansa iyakan ɗaya zai hau a kan gadon ma, ba dukkansa ba ne. Kuma awa nawa kake a gidan? In ka kunna AC a ciki, kai kaɗai kake amfanuwa da shi, ko ku biyu ko ku uku kun yi yawa. To sai kuma menene a ciki? Haba, duk abin da zai taɓa lahira a duniya a nisance shi. Sannan mu ƙara kiyayewa, mu roƙi Allah ni'imar duniya da lahira, amma ni'imar duniya mu yi iyaka. Allah ka ba mu ni'imar da ba za ta lalata duniyar mu ba, ba za ta cutar da lahirar mu ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama.